Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine
Calm down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life. Halin rayuwa.
Kaga wannan?
Hajiya Binta kenan.
Ita ce mahaifiyar wannan yaro da na baka, ita ce ta haife shi ta gudu ta bar man shi.
Hajiya Binta? Ita ya fi Sagir?
Ita ta haife shi.
Uwan Muhammad Sagir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kuma shine mahaifinsa.
Inna Hajiya Binta.
Alhaji, dan girman Allah Alhaji ka yafe min.
Ba kin ce mu dan nan ya mutu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya Binta, Hajiya Binta, zo nan, zo nan, Hajiya Binta, Hajiya Binta.
Dama wajen ki zuwa yi. Ashe da muke ki daure mai yarinyar nan gindi ko? Yanzu kina shirin zaki ba bare. Bare fa zaki ba yarinyar nan fa. Dama ashe kike daure yarinyar nan gindi.
Kai haƙuri.
Ya haƙuri? Haƙuri me zan yi? Haƙuri me zan yi?
To yanzu ya kake son yi da ita? So kake in sa ta dole ta je ta yi abin da bai dace ba?
Dole wato kina nufin cewa wato ita ke da iko da kanta kenan? Sadiq ne ya ce bai so da ke cewa mu yi haƙuri.
To yanzu ya kake so yi? So kake in je in matsa mata?
Wato ma yanzu ita ke da kanta kenan. Ita za ta yi wa kanta abin da take so kenan kawai. Shikenan, ki rabu da ni kawai. Ba na son jin komai kawai. Ki rabu da ni. Ki rabu da ni kawai. Ki rabu da ni kawai. Ki rabu da ni. Ki rabu da ni kawai, ba na son jin wani magana. Ki rabu da ni.
Ya Sale! Ya Sale! Ya Sale, zo mana ka ji! Ya Sale! Ya zo dan Allah, ka zo dan Allah. To ni yanzu ya zan yi da wani yarinya? So yarinya ta ce ba ta so, na yi na yi da ta, ta ce ba ta so, ya zan yi da ita? Dole in bi ta a hankali, tunda dai ba kashe ta zan yi ba. Sai na dawo ni ma.
Ashe ɗan uwana ne. Allah sarki ya yi Sagir.
Bilkisu, ki daina kuka. Ki gode wa Allah da Allah ya sa abin nan ya zama haka. Ba dan sanadiyar raunin da yi ba, da kun kasance ma'aurata, idan kika haihu me za a kirawo 'ya'yan? Ɗa ko ƙani?
To laifin waye? Na ce laifin waye? Ni da Balkisu sai da muka ki magana auren nan. Kika bi kika zuga, kika zuga sai da aka yi mata dole. Kuka zuga yarinya sai da aka yi mata dole.
Farida, ki yi haƙuri da ke da Bilkisu. Don Allah kowa ma ya yafe mini. Ni ma ba a san raina haka ta faru ba. Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min kuskure na.
Ba komai. Mama, don Allah ku roki baba mana. A dawo da yaya Sagir gidan nan.
Dan na rufe mutane baki. Wawiya kawai. Wani baban ne zai dawo da yaya Sagir wannan gidan? Bayan shi ma yana nan yana fama da kanshi. Kan in sake jin wannan magana.
Zan magana kawai.
Karima.
Na'am.
Wata kan Allah da iko yake. Dama kin ga an faɗa an ce wani hani ga Allah baiwa ne.
Kamanya, dan ni gaskiya ban gane ba.
To ke in bacin abinci da yanzu Sagir ya auri Bilkisu, to da me suka haifa kenan?
To ai duk da haka ma ba laifinta ba ne. Ka san iyayenta da naci. Sun nace sun nace sai dai ta aure Sagir. To a ta yi ciki ta haihu. Za su kira shi jika ko ɗa. Ka ce irin wannan abu.
Gaskiya ke Karima muguwa ce.
Muguwa ko gaskiya? A ni ba wani magana muganci, gaskiya nake faɗa. Yawwa Mustapha, ka ce akwai magana da kake so ka gaya min. Kuma ni na yi ta jira har yau baka gaya min magana ba.
Karima ban manta ba, amma ina gudun yadda in na faɗa maganar zaki ji ta ne.
Babu komai, ni ko taya ne kawai ka mun magana ka gaya min in dai ba ni na saba maka ba kam.
Ban san yadda aka yi ba a 'yan kwanakin nan, na ji sanki ya shige ni. Ya kanannaɗe ni har ji nake bani da lafiya idan ban ganki ba.
Da gaske?
Wallahi ko wannan dare da ke ga ina yi, ina yi ne kawai. Amma ina gudun ne kan in furta a ce na yi munafurci. Shi yasa kika ga na yi kum da bakina ban ce komai ba.
Munafurci kuma? To ai ni ne nake gudun kar a ce na yi munafurci. Saboda kai ka riga ni furtawa, ni kuma yana nan a cikin zuciyata.
Wai mafarki nake yi ko da gaske?
Wallahi ba mafarki kake yi ba. Idanuwanka a buɗe kuma gaskiya ne.
Allah na gode maka.
Alhamdulillah.
Ƙauna ko ba ta gizo, taro shi ne dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai
Farida ina shayin nan?
Gashi nan.
damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shi ne halin rayuwa.
Kin sa siga?
Na saka.
An ƙara suga.
Haba Alhaji. Ka ce in ƙara sugan nan na ƙara. Ka ce in ƙara na kuma na ƙara. Haba dan Allah a kawo wannan a kawo wancan.
Huh? Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass me the chicken and all purpose.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Dan Allah gashi ka sha.
To Farida, in baki mun ba wa zai mun, Farida? Wane ne zai mun baki mun ba?
Ni ba ma aikin ne yake damuna ba. Warin ɗakin nan da kuma idan an shigo kai ta sakin mutane tusa. Ba za ka yi haƙuri ma mutum ya tafi ba kafin nan kai tusan ka.
Mu bashi bashi ba kawai bashi.
Gaskiya Alhaji ba zan iya ba. Ni ba ma aikin ne mai bani wahalan ba, tusan shikenan. Kai ta tusan ka.
Farida, Farida, zo nan, zo Farida. Ikon Allah. Yanzu wannan yarinyar ba ta san ta girma ba. Ba ta san ta girma ba. Ita kullum ba tausayi.
Hakika mahaifina ya aikata babban kuskure. Shi sa yake cikin rashin lafiya. Don Allah na annabi Umma ki yafe min. Ki bar ni da Muhammad.
Bilkisu.
Shi ne farin ciki na.
Bilkisu, na yafe miki. Saboda ni ma kaina Keta da kaddara a rayuwa shi ya kawo haka. Balkisu, na yafe miki. Na yafe miki, Bilkisu. Muhammad. Allah ya ba ki lafiya. Haƙuri.
Mustapha, amma ni ban sanya kake son shi ba.
To, ni dai a ganina na so a ce idan an gama bikin su Muhammad, kin ga mu kuma sai mu fara raba kati.
To, ni dai a gaskiya in so samu ne, mu riga su.
Mu riga su? Haba Karima, ba kya tunanin za a ce muna kamar gasa ne da su? Kin ga fa Muhammad ni ne babban abokin ango, babban abokina ne, ke kuma ke ce babbar ƙawar Bilkisu. Ko dai har yanzu kina ra'ayi ne?
Allah ya kiyaye. Ra'ayin me? Ra'ayin wa? Wallahi ko ɗaya Muhammad baya zuciyata. Yanzu ni abin da nake ji da shi shine Mustapha a zuciyata. Kai nake so yanzu kuma kai nake ji da kai.
Allah ko?
Eh mana.
To shi kenan. To ina ga wannan tsarin dai da na faɗa kamar zai fi ko?
A ni kan na amince haka. Ta fi mun haka.
Ubangiji Allah ya nuna mana.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, ga wani a'a, Balkisu kenan.
Alaikum.
A'a, kin ga yadda kika yi kyau, Balkisu. Zauna, zauna, a'a, tashi tashi, zauna nan, zauna nan ƴata. A'a, Allah ya miki albarka, Balkisu.
Amin mama.
Allah ya muku albarka.
Amin mama.
Allah ya miki albarka, Balkisu.
Amin.
Dama abin da nake so da ku, na san ke Balkisu akwai hankali. Amma dole yanzu saboda zaman gidan miji ne, ibada aka zo, ba wai an zo wasa ba ne. Haƙurin da kika yi da yanzu sai kin ƙara wani akan wani. Kina ji na? Dan Allah, ki san abin da mijinki yake so, ki san wanda bai so, kuma ki haƙuri da al'amuran da za su, saboda kin shigo gidan wasu ne, za kuma ki koyi tarbiyyan gidan. Kai kuma Muhammad, abin da zan gaya maka, kai ne namiji, kai ne ragamar gida, kuma dole sai kai haƙuri da al'amuranmu mu mata. Za ka ga wani lokaci ko ni da nike mahaifiyarka ne wani abun, za ka ga abun da ne sai in ga kama a kan daidai ne, amma kuma ba a kan hanya yake ba. Kai da na haifa sai ka fi ni hankali. To don Allah, don Annabi Muhammad, kai ma dai na san ka ba laifi, ka ƙara wani kan wani haƙurin. Kana ji na?
To mama.
Allah ya muku albarka.
Insha Allah mama, zan yi kamar da kika ce.
Mhm.
Insha Allah duk wani abu zai kawo matsala tsakanina da ita, insha Allah zan kawar da fuska na.
Mhm.
Na bayani ne kuma zan mata insha Allah.
Ta.
Ni ma insha Allahu zan bi umarnin shi kamar yadda kika ce.
Bari kun ga yanzu zaman falo bai ganni ba. Bari in je in zama ya gani in ɗan ƙarasa da ɗan tsufa na.
Kuma ake yi.
Ake.
Daga tafiyan mama kawai sai ka cire kaya.
Police station biyu. Eh, police station biyu. Duka. An su barbaɗe na kan kicin wani abun nan. To, kin ga duk maganar mama ta yi? Kina min iskanci. Zan yaji.
A'a, kai ne ma za ka yi yajin.
Wallahi.
Yawa ta hallaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu murna, in ka sake ka yi zautuwa.
Ya Allah maɗaukakin sarki. Ina gode maka.
Kamar da kika sani ne, mahaƙurci mawadaci. Kin ga sakamakon haƙurin da muka yi, kin ga mun samu kyakkyawan sakamako. Kuma kin san zaman aure zaman ibada ne. Sai mu ta zaman haƙuri da juna. Zo mu zauna, zo mu saba. Kin faɗa min cewa abubuwan da kike so kin faɗa min, da kuma abubuwan da ba kya so duk kin faɗa min. Haka ni ma na faɗa miki. Sai mu kiyaye. Ko mu ci gaba da ibada har Allah ya albarkace mu, ya ba mu zuri'a nagari a cikin wannan dare mai ɗimbin tarihi da ɗimbin albarka.
Amin.
Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Ga nama, bismillah mu ci.
Ƙauna ko ba ta gizo, taro shi ne dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shi ne halin rayuwa.
Yaya Garba. Ka ga yadda na koma ko? Matana sun guje ni. Ba sa ko shigowa gurina. Dama dama ma Hajiya Binta ita ce take ɗan leƙowa, jifa jifa take leƙa ni.
To, in ban da abin ka Baushe, a cikin wannan ƙazantan, wace ce za ta zo su zauna wurinka? Wuri yana wari yana ɗoyi, ka ce za a zo a zauna wurinka?
To, Yaya Garba, yadda nake ganin dare haka nake ganin rana.
To.
Ba na ko rintsawa. Kwata-kwata ba na bacci. Gidan ba komi. Abinci ya ƙare a gidan nan. Alhaji Bello ne yake taimakawa yake siyo wani lokaci lokaci yake kawowa.
Kaga ranar naka sai naka kenan. To wai kai ina kuɗin naka yake?
Duk ya ƙare. Duk sun ƙare. Ba ni da komai sai ƙaddarori. Ƙaddarar ma shi ake ɗauka ake sayarwa. Ake min magani ko zan samu lafiya.
To, kai ne, kuɗi ne, ba kyauta, ba sadaka, ba alheri. Ka tafka abin da ka ga dama. Baushe, da ka yi imani da Allah da rayuwa, da baka kai kanka cikin wannan halin ba. Ka guje magarma da fatanya, ka dawo gari ka tare. To ga inda halin da ka shiga kenan, ba kai abin kirki ba. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Mansur! Alhaji Mansur! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Mansur! Alhaji Mansur! Alhaji Mansur! Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhaji Mansur.
Haka yake yi min. Sai in ji na mutu. Sai kuma in ji na dawo. Allah na. Da ma mutu in huta. Na ma ce mutu in huta a rayuwana.
To an gaya maka in za ka mutum ka mutu kawai ka kwanta kamar kai bacci a gado? Ai in za ka je ne cikin kyakkyawan aiki kuma da imani da Allah a rayuwa. Kuma sannan ma in za ka mutum haka za ka je ma Allah da mummunan aiki? Ai ka je da kyakkyawan aiki kuma ka yi imani da Allah, shi kenan sai ka samu rayuwa mai kyau a lahira da kalmar shahada la ilaha illallah.
Calm down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawadawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To kaga zaka cika da kyau da imani.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Yawan ta'allaka duniya, siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Addini hujja ciki, in ka riƙe ba farmaki, in ka rasa ka kwantiki, in kwa da shi